A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. A ci gaba da tura muhimmin saƙo zuwa ga babban malami na salafiya wadda ake kira da Sheikh Abdul Wahab, wadda ake mar laƙabi da Imamu Ahli Sunna. Yau muna cewa alhamdulillah an fara samun ci gaba, domin abin da za mu danna shi ku ji yana faɗa ya saɓa da abin da ya faɗa a baya. A baya yana ƙoƙarin ya nuna cewa ba zai yiwu a haɗa kai da 'yan shi'a ba, domin 'yan shi'a suna kafirta sahabbai. To amma yanzu sai muka ji shi yana cewa al'amarin shi'an ma fa in ka zo in kana so ka yi insafi ba za ka yi jama'u ba. Har ya fito ya ce shugaban nasu a Sheikh Ibrahim El-Zakzaky zai yi wuya ka ji shi yana zagin mutane kamar yadda za mu ji ya ce.
Akwai masu hankali a cikinsu. Duk yadda baka da insafi ba za ka tumance Zakzaky da zage-zage mutane ba. Ba za ka samu Zakzaky shugabansu ikan shiga abu haka. Duk rashin safinka bai san da waɗannan abubuwan ba. Sa Zakzaky ko yana shi an ci sai yana tare da mutanen da suke da mutunci da shi. Ni tun lokacin yana a biyu ai ya zo soja gida ne ke suka soja. Mutumi na ne. Ba za ka samu Zakzaky ina wani, amma yara kanana ku zo bayan da ka samu Zakzaky na ta zagi a sun shi da kawo mu mashaninsa. Amma ya fito ringa zagi mutane, ringa ci mutunci mutane. To yaran dai ba ku san shi an fa.
To da farko muna cewa irin wannan adalcin ya kamata a ce kuna mana. A kowace tafiya ba yadda za ka yi ka daidaita kowa da kowa. A daidai lokacin da kuke cewa mu muna zagin sahabban, a wannan lokaci ne fa muke danna muku ‘yan uwanku ahli sunna suna kiran Imam Ali alaihi salam da cewa me munafiki, kamar yadda za mu sake ji.
Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, ba wai abin da ya sa nake faɗi wannan magana, ba wai Malam Suleimana Adam faɗin shi da ce Sayyidina Abubakar munafiki ne yasa ni na yi fushi dan zo in kirkiro karya kamar Sayyidina Ali ne munafiki ba. Ba wai haka ba, Sayyidina Ali munafiki ne. Ni na tabbatar cikin zuciya na Sayyidina Ali babban munafiki ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na tabbatar babban munafiki ne. Amma malumman mu ahli sunna ne ba su son mu faɗi. Tun na farko, tun wuri shekara 1000 da ya wuce, su ne ba su son mu faɗi. Amma Sulemana Adam na son mu nuna ma al'umma cewa Sayyidina Ali munafiki ne. Ai ba mu sani ba ne, mu mun sani, amma muna rufe mishi asiri ne.
To yanzu wannan sai mu yi maka hukunci da abin da ya faɗa? To idan ba za mu maka hukunci da abin da ya faɗa ba, wato ba za mu ce tun daga wani ahalin sunna ya faɗa, kai ma wannan aƙidar kake da shi ba, to da wani dalili mu ma za ka mana jam'u? Sannan a iya sani na, in kai dubi zuwa ga shugabannin nan na mu'assasosi da suke nan Najeriya, za ka ga kusan dukkaninsu zai wuya ka samu wani ya je ya kafa spika yana zagi ko cin mutuncin wani. Ba mu ginu akan haka ba. To kuwa tun da haka ne bai kamata a dinga mana jam'u ba. In an samu wani ɗan shi'a ya fito ya zagi sahabi, sai a ce wannan ɗan shi'an na zagin sahabbai. Amma a sani zagin sahabi a wurinsa bai hukunta a yi hukunci ma kowane ɗan shi'a da abin da ya faɗa. Idan har za ku dinga mana hukunci da abubuwan da wasu suke faɗi daga cikin 'yan shi'a, to me yasa ba ku mana hukunci da abin da wasu Daga cikin manyan malaman Shi'a suke faɗa na akasin abin da waɗancan suka faɗa. In abin in ba da misali ne, sai in ce mu saurari abin da Ayatollah al-Uzma As-Sayyid Hussein Fadlullah yake faɗa dangane da zagin sahabbai.
نحرم تحريما مطلقا، وهذا ما تنطلق به كل فتاوانا التي نجيب بها عن أسئلة المستفتين، أنه يحرم الإساءة إلى الصحابة وسب الصحابة، ويحرم الإساءة إلى السيدة عائشة. ونحن أيضا نقول نبرئ السيدة عائشة من قضية الإفك، لأن الله برأها في ذلك، ولا يجوز لنا اتهامها أو اتهام أي زوجة من زوجات النبي في هذا الموضوع. على كل نحن نرفض أي إساءة. وهناك بيت شعر لأحد علماء الأئمة من أهل البيت، من علمائنا القدامى، يقول وهو السيد محمد باقر حجة الإسلام: فيا حميرة سبك محرم لأجل عين ألف عين تكرم.
To abinda wannan babban marja'i yake faɗi shine mu muna haramtawa, haramtawa a sake, muna haramta zagin sahabbai. Har ma ya ƙarasa da cewa musamman ma uwar muminai Aisha. To me yasa ba za ku mana hukunci da irin abin da waɗannan suke faɗa ba? Sai kawai ka je ka samu wani a can ya faɗi wata magana, sai ka zo ka yi hukunci ma duk 'yan Shi'a da abin da ya faɗa. Wannan shine rashin adalci da ake mana. Kuma wannan ta sa mu ma dole mu kare kanmu, dole mu fito muku da wasu maganganu waɗanda 'yan uwanku Ahlus Sunna suka faɗa, wadda su waɗannan maganganu suna nuni ne su ma zuwa ga cin zarafi ko zagi ko cin mutuncin sahabbai. Alhali su kuma sun faɗa ba tare da mun ji kun yi magana a kai ba. Amma in wani ɗan Shi'a ne a can ya zo ya faɗa, shikenan, ƙamatid duniya wala taqawud. Saboda haka muna kira zuwa ga sauran musulmi da kuma ɗin gaba ɗaya, a ji tsoron Allah, a dinga ɗabbaka wannan aya da Allah yake ce Bismillahir Rahmanir Rahim, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada ƙiyayya da gaba na wani ya hana ku yin adalci, ku yi adalci, shi yafi kusa da tsoron Allah. Walil kalami tatimma, wa haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.